Takaitattun labaran Global Hausa tare da ni Ahmad Adam Muhammad. Hukumar tsaron Civil Defense a jihar Gombe ta kama mutum 10 kan zargin aikata laifuka daban-daban waɗanda suka hada da lalata kayayyakin gwamnati, sata, tserewa daga hannun hukuma. A yayin gabatar da waɗanda ake zargi ga manema labarai, kwamandan hukumar na jihar ya bayyana cewa an kama su ne a lokuta daban-daban kuma ana ci gaba da gudanar da bincike domin gurfanar da su a gaban kotu. Kwamandan ya bayyana cewar ranar 20 ga watan Disamba shekarar da ta gabata an kama wani mutum da ake zargi da lalata kayayyakin hukumar raya yankin arewa maso gabas. An kama shi da mita da ya sato daga ofishin hukumar kuma ya amsa cewa ya aikata irin wannan laifi sau da dama, inda yake satar wayoyi tare da sayar da su a ƙaramar hukumar Akko. A wani lamarin kuma an kama wani matashi mai shekara 19 a ƙaramar hukumar Kwami bisa zargin satar wayar lantarki da ke baiwa wasu garuruwa wutar lantarki. Matashin ya amsa cewar ya sayar da kayayyakin da ya sata a unguwar Yalon Gurzu a birnin Gombe. Hakanan a ranar 14 ga watan Janairun shekarar 2025, rundunar ta kama wasu matasa uku, Muhammad Adamu mai shekaru 21, sai Usman Mu'azu mai shekaru 17 da Alhassan Muhammad mai shekaru 17 a unguwar Abacha Road kan satar buhun masara. Hukumar ta bayyana cewar an dawo da wani kaso na kayan da aka sace yayin da ake ci gaba da neman sauran abokan laifin nasu. Wata babbar kotu da ke garin Minna ta yanke wa Abubakar Muhammad Buba hukuncin ɗaurin rai da rai bayan kama shi da laifin kashe mahaifinsa. Kotun ta gurfanar da Abubakar ranar 9 ga watan Oktobar shekarar 2023 bisa laifuka huɗu da kisa. Rundunar 'yan sandan da ke Korofa a ƙauyen Cancanga ne suka kama Muhammad Buba yayin da ya zo karɓar kuɗin filin mahaifinsa da ya sayar. Bisa ga ƙarar da aka shigar a kotun, Muhammad Buba ya caka wa mahaifinsa wuƙa, inda daga baya ya yi gunduwa-gunduwa da shi, ya zuba jikin a leda sannan ya jefar a kusa da madatsar ruwan Tagwai da ke Cancanga. Daga ƙetare kuma, dubban mata sun fito zanga-zanga a titunan babban birnin Amurka Washington DC domin nuna adawa ga Donald Trump yayin da ake shirin rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa a wa'adi na biyu. An gudanar da wannan gangamin wanda aka fara tun shekarar 2017 a matsayin abin da aka saba kira Women's March, wato gangamin mata, amma a yanzu ana kiransa da People's March, gangamin jama'a. Ƙungiyoyi daban-daban ne suka shirya taron domin nuna rashin amincewarsu da manufofin Trump, musamman kan batutuwan sauyin yanayi, shige da fice, 'yancin mata da haƙoƙin baƙaƙe a wasu birane kamar New York da Seattle. An kuma gudanar da zanga-zanga don nuna rashin amincewa da manufofin Trump. Zanga-zangar ta babban birnin Washington ta zo daidai da isowar Trump domin halartar shirye-shiryen bikin rantsar da shi a yau Litinin. Ƙarshen takaitattun labarin kenan. Yanzu kuwa a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Global Hausa, Ahmad Adam Muhammad da na karanta nake fatan mu ne lafiya.